وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها.
Amma abin da ya kamata mu sani cewa dama Allah ya kasa mutane kashi uku. Idan kuna karanta Alƙur'ani za ku ga hatta ƙurunul madiya, tsararraki da sun ka gabata, za ku ga Allah yana ba da labarin, sai ka ga an samu nau'ukan mutane kamar guda uku. Cikin Banu Isra'ila an samu irin waɗannan. Akwai waɗanda suke umarni da alkhairi, su ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Akwai waɗanda su kuma suke ɓanna. Akwai masu hanawa, akwai masu yi. Akwai masu hanawa, akwai masu ɓanna. Sannan kuma akwai 'yan babu ruwanmu. Su wane ne 'yan babu ruwanmu? Waɗanda su ba cikin maɓannata suke ba, amma sun sha masu wa'azi kai. Ya suke sha masu wa'azi kai? Don Allah, tun da dai maganganun nan da kuka yi suna yaɗa hazo, kuma maganganun ga kun yi tayi, mutanen ga sun fanɗare, sun ki bari, don Allah ku ƙyale su, in ma musiba ta ku ba su ta same su. Amma tun da dai ba a son maganganun ga da kuka yi suna tahiya nesa, kuma maganganun gari ya muce, don Allah ku bari, sai mu ce gadon kakanninku na kun kai. Kuna fahimta? Yaya muka cewa sun yi gadon kakanninsu? Allah maɗaukake ke cewa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Me ya faru? Qalu ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Yayin da wata jama'a sun kace lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, don me kuke wa mutane wa'azi, mutanen da Allah zai halakar da su? Kun cika kuna cewa an ƙyale yan gudun hijira, an ƙyale ma'aikatan gwamnati, an ƙyale yan kasuwa, an ki taimakon su. Kuna ta wa'azin ga kuma wa'azin ga yana bata ma wasu mutane rayuwa. Don me kuke yi? Babu sadda Qur'ani zai zama outdated. Sai karance da Allah yanzu na ayoyin kasabka lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Masu wa'azin sun yi shiru, ba su ƙyale ba, sun kace to shikenan, tunda ba a so kwamitin limamai su kansu ba su so ana waɗannan maganganun, don sun yi shiru. In mun kaji za su yi samina, to raddi na za su wa masu wa manya nasiha, amma ba ruwansu da duk wanda ake kashewa, a yi shiru. Sai Allah maɗaukaki, sai Allah ya hikaito abin da masu wa'azi sun kace. Qalu ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Yankan hanzari na zuwa ga Ubangijinku. Ma'ana mu mun yi wannan ne don mu yanke hanzari cewa Allah mun faɗa, mun faɗi cewa abu kaza da kaza baka so ne a bari, wa la'allahum yattaquna, kuma koda ya yi a samu waɗanda za su yi takawa cikin su su bari. Don Allah an samu mutanen da sun yi kira sun faɗi cewa abu kaza zalunci na, ko ba a samu ba? Don haka ƴan babu ruwan mu, wallahi in cikin kana fashewa ba mu barin faɗin abu kaza ɓanna ne. Don haka in kana jin manhajin ba, don Allah in ka ce manhaji kaza ba daidai yake ba, me ya kamata ka je ka aza wanda a daidai kai? Amma kusa abin da suke so, kai ka bari, su su bari, a yi shiru, munkarin yayi ta afkuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ta faɗin irin haka cikin hadisai. Yanzu ku ɗauki misali shekaran jiya ranar Juma'a, duk wanda ya saurari shugaban masu nakasa na jihar Sokoto, wallahi in yana da imani sai ya kwana yana tunanin wannan bakin ciki, a ce a jihar Sokoto, daular Usmaniya, nan an ka samu irin wannan rashin imani. Kusa abin da ka faruwa, ana hira da shugaban masu nakasa, ba masu nakasa ake cewa ba, shugaban waɗanda suke da rauni kamar makahi, kutare, guramu. Ana hira da shi yake cewa watan su 5 rabin su da su ji wani abu na albashin da gwamnatin jiha ka ba su. Don Allah akwai bakin ciki ko ba bakin ciki? Mutane na kabara, an ce su barbara, sun yadda sun barbara, ₦6,500 saboda rashin imani, wata 5 babu albashi. Tsakaninku da Allah, wanda ka hana mahita shi bido, kace za ka yi alƙawalin za ka bashi kaza, kai wata 5 baka bashi ba, baka yanke mai hukuncin kisa ba? An ci amana waɗannan mutane ko ba a ci amana su ba? To ba shi addaban mamaki ba, sakatare ne ya faɗi wata magana wadda ya kamata mutane su lura da waɗannan maganganun. Yake cewa daga ƙauyen Gwadabawa wani bawan Allah ya bugo mai waya cikin mutanensu. Mutumin gashi dai yanayin hali ya kai shi ba yadda zai yi, saboda haka ya bugo ma sakataren waya. Kun san abin da ya bugo mai? Yace abin da yake ce mai, wallahi gashi dai ɗa shidda a garai, bayan ɗa shidda gashi ga mata tai, yanzu ba abinci suka nema ba, duk su duka ga sunan kwance ba su da lahiya, ga sunan kwance ba su da lahiya. Ya bugo ma sakatare na ƙungiyarsu cewa don Allah a taimaka mai. Sakatare ya ce wallahi na ce mai ni kaina wallahi ban da wada zan yi, a dai bubbuga can a gani ga ƴan uwa. Don Allah akwai bakin ciki ko ba bakin ciki? Shi sakataren ya ga to ina ga mutanen da makahin da a ƙauyen Sabon Birni da kutaren da a ƙauyen Sabon Birni da waɗanda a Isa, in yanzu mai nakasa a cikin Gwadabawa da shi da ɗiyanai da mata ne ba su da lahiya suna kwance, wani azzalumi ya riƙe haƙƙinsu an ƙi taimakon su, ina ga waɗanda a sauran ƙauyuka? Don Allah an zalunci waɗannan bayan Allah ko ba a zalunce su ba? Muna roƙon Allah, Allah wa da wannan bawan Allah yawa waɗannan bayan.
Allah, Allah kai mai hakan. Allah ka isan musu, Allah ka jarabe shi da mulki ka amshi mulkin. Abin da ya kamata ku sani, duk makahun da kun ka gani duniya, manzon Allah ya faɗi dan aljanna na in dai musulmi na, sai in shi yawa kai ne sharri. A ina manzon Allah ya faɗi haka? Hadisi ne Imam Bukhari ya fitar da hadisin, hadisin Anas dan Malik. Don Allah, in bancin hauka da gigi cewa mutanen da manzon Allah ya faɗi haka gare su, kaka bari suna yi guyar addu'a, ka ci amana suka zalunce su, kuma kana ganin kamar ba a komi. Wai don Allah mutanen ga ko aza suke Allah basarakin wani gari na. Wanda ya yadda akwai alkiyama irin waɗannan mutanen. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara awwaltuhu minhum aljanna. Hadisi ne da Imam al-Bukhari ya fitar. Anas dan Malik ya ce manzo Allah ce izabtalai, manzo Allah ya ce Allah yana cewa izabtalaitu abdi bi habibataihi, idan ni jarabi bawa na da idanunai, yuridu ainihi, yana nuhin idanuwa, ma'ana in ni jarabi bawa da makabta, fasabara, yayi hankuri ya bar mu Allah cewa Allah ya kawo mai, manzo Allah ce awwaltuhu minhum aljanna, Allah ce zan yi mai iwal, zan canza mai da wannan abin da ya same shi, zan bashi aljanna. Jama'a, Allah yayi alƙawali ta halshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙawalin ya tabbata ko bai tabbata ba? Don manzon Allah, Allah ce ma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To irin waɗannan nan a can suna addu'o'i, suna roƙon Allah ya isa musu, yana can yana hauka da shi da mutane ne, suna ganin Allah bai iya komi. Don Allah, Allah yana iya wani abu ko bai iyawa? Ba yana iya ba. Allah ya fara yin wani abu. Ya Allah ka haɗa su haɗa tsakaninsu. Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, shi ma hadisi ne sahihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin. Dole ku tashi ku yi hani in ana ɓanna, wallahi in ba haka ba, in musiba ta taho za ta game da ku da su ta game ku. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gazo jaishal Ka'aba, wata tawaga za ta zo da nuhin ta roshe ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa iza kanu bi bayda'an min al-ardi, idan suka kai wani farfajiyar hili, sun ka kai wani fanfalakin hili, sai manzo Allah ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shahi na farkon su da na ƙarshe. Aisha take cewa ya manzo Allah, tace ya Rasulullah, fa kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Ya manzo Allah, ya za a halakar da na farkon su da na ƙarshen su, cikin su akwai ƴan kasuwa, akwai waɗanda tawaga ɗaya sun haga ne sun kabilan su ci kasuwa, wa man laysa minhum, akwai waɗanda ba sa cikin su, ba tare da su suke ba, su biyo ɗaya sun kai su wuce. Sai manzo Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'asuna ala niyyatihim, za a halaka na farkon su da na ƙarshe, a ruguje su gaba ɗaya, sannan a tayar da kowa bisa ga niyya ce. Don Allah bai kamata waɗannan mutanen ko don irin waɗannan hadisan ba, in ba su iya umurni da alkhairi su yi hani ga munkari, in sun ka gama yi alal akalla su ƙarfafa shi. Amma yau ba wanda ake faɗa da shi sai wanda kawa manya bayani. Duk ka taɓa wani babba kace abu kaza ba daidai ba ne, to ka za abokin adawa. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗin irin waɗannan, babu lokaci. Abin da ya kamata ku sani, kakka ɗauka cewa wai don kaga mutum kuturu ko kaga nai makaho bari a wadakanta shi, gwamna kake ko wani babba kake bai iya kai ƙara ko ina. Wallahi akwai inda zai kai ƙarar da Allah zai kare ka inda baka iya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu hadisin Abu Huraira, Imam Muslim ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana yake cewa rubba ash'asa agabara madafu'in bil abwa. Da yawa zaka ga mutum yayi gizo, yayi kura, madafu'in bil abwa, wanda ake kora in ya tasan ma ƙofar gidan excellency kora ce masu gadi kai ta kai ina kai sanin da kai bar wurin nan a kore shi. Amma menene matsayi ne? Manzo Allah ya ce law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Kamar manzon Allah na ca cikin mutanen nan da kuke gani kamar walakantacci, ana ganin ba su da inda za su kai ƙara saboda kuna da mulki ko kuna da dukiya, kun zalunce su. Akwai wanda inda zai yi magana ya ce wallahi gwamnatin jihar Sokoto ranar da ta faɗi da zuwa ta rige su faɗuwa, Allah ya tarwatsa su, Allah ya yi kaza, wallahi Allah ba zai kunyata rantsuwa ce ba, Allah zai barantar da shi. Ya Allah ka sa akwai irin waɗannan bayan Allah cikin waɗannan. Ya Allah ka sa akwai irin waɗannan bayan Allah cikin waɗannan. Abin da ya kamata ku sani cewa mutane suna nan suna ta addu'o'i. Ƴan kasuwa ku dibi yadda an ka kai su ga bango, an ka mace su, wallahi in ka ji halin da ƴan kasuwa suke, in kana da imani hankalinka zai tashi. Ga ƴan gudun hijira mun yi ta kakarago cewa ga ƴan gudun yanzu yau an maka ka ruwa jihar Sokoto, yanzu mutane na can ga hili an yi musu ruwa, suna cikin bala'i, ba su da abincin da za su ci. Mai girma gwamna ya zo ya musu ƙarya, har yanzu babu abin da an haƙa musu. Wai duk har yanzu gwamnatin jihar Sokoto tana ganin Allah bai iya komi. Don Allah akwai izgili ko babu izgili?
To kamata in gwamnatin jihar Sokoto tana ganin ba a iya komi ba, suna nan suna addu'a ba, mu jira mu gani. Ina yi muku rantsuwa da Allah, manzon Allah ya ce addu'a wanda an ka zalunta karɓa ta. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Mutane sun yi addu'a ko ba su yi addu'a ba? Da ma'aikatan gwamnati da an ka zalunta, an ka yanke albashinsu, an ka ba wani mutum saboda ana da ra'ayi da su, koyo shi suna nan suna addu'a, ya Allah ka kare wannan gwamnati, ya Allah ka kare su duk inda sun ka shiga. Ƴan kasuwa na addu'a, ƴan gudun hijira na addu'a. Wallahi in ka ga halin da jihar Sokoto take, wanda an wajen Sokoto shi bai san bala'in da muke ciki ba. Jihar Sokoto ta zama kamar an yi gobara, kamar inda an kai yaƙin Badar an haƙare. Bala'i duk wanda har gani babu abin kowa fuskar shanu shi kai. Ba haka ba ne? Saboda sai ka rasa menene ina wai don Allah wannan bawan Allah me yake nufi da wannan rayuwa? Me yake nufi da wannan rayuwa? To kamata in gwamnati bata gyara ba su komi. Muna da masu kuɗi waɗanda ba gwamnati ba. Su ji tsoron Allah su zo su yi wani abu mana. Mun yi kira, mun yi kira, mun yi kira, gwamnati ta yi kunne uwar shagu. Don Allah muna da masu kuɗi ko ba mu da masu kuɗi? To ya ku masu kuɗi, kuna da hadisai ingantacci daga manzon Allah wanda ya muku wa'idi. Shi ma Imam Bukhari ya fitar da hadisin, haka Imam Muslim ya fitar da hadisin, hadisin Abu Zar, abokin manzon Allah, ɗalibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal muqsirina humul muqilluna yawmal qiyamah. Innal muqsirina, waɗanda adda babban rabo a nan duniya, wanda an ka ba kaya, yana da mallaka ta dukiya a nan duniya, humul muqilluna yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce alqiyama su adda dan rabo kaɗan. Wannan hadisi na masu kuɗi ɗaya na. Innal muqsiruna humul muqilluna yawmal qiyama, waɗanda an ka wadata, kana da gida kaza, don Allah baka jin kunyar Allah, kana da kuɗi cikin banki, kana da gidaje, ga ƴan uwanka can jiha ku guda, ga su can cikin bala'i, amma ka komo kayi zaman ka, ka taushe iyaka, ka ce kai Allah dai ya sauka. Allah na sauƙawa, amma kai wani abu. Shine ma'ana innal muqsiruna humul muqilluna yawmal qiyama. Sai manzo Allah ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi. Sai manzo Allah ce wa qalilun ma hum. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce waɗanda adda dukiya da yawa a duniya, to su adda rabo ɗan kaɗan a lahira. Sai illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, sai wanda ya haka da dukiya, ma'ana sai wanda ya ɗibi dukiya ta yayyinan, ya ɗibi dukiya yayyinan, shine an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi, baya ne ma'ana gaba da baya ko ina yayi ɗiba ya basuwa. Sai manzo Allah ya ce wa qalilun ma hum, yan kaɗan na ƙwarai a cikin su. Jama'a, wa qalilun mahum da manzon Allah ya faɗa, ma'ana waɗanda adda rabon a alkiyama cikin masu kuɗi ‘yan kaɗan na, don ‘yan kaɗan na ka yi irin wannan infaƙin. Don Allah wannan alamun min alamin nubuwa na ko ba alamun min alamin nubuwa ba? Alama ta bayyana na amnacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, wannan musiba da waɗannan bayin Allah suke ciki, ya Allah bayinka na, Allah kana da wanda za ka yi musu, ka magance musu wannan matsala, ya Allah ka magance musu. Ya Allah, duk wanda yake jin daɗin abin da ke faruwa sauran jihohin Najeriya, ya Allah ka jarabe shi da irin wannan matsala. To kuma kun ga maimakon halin da muke ciki yanzu mu yi ta sujuda muna addu'a, kun ga kuma jiya sai wasu sun ka zo sun kai mana bukukuwa. Jama'a, mai hankali na buki yanzu jihar Sokoto? Mai hankali lahiyayye yana buki jihar Sokoto? Sai an ka zo an ka tara mata da makiɗa. Ashe wai ku muna da manya jihar Sokoto haka? Ashe duk suna can zankami Abuja, ga 'yan gudun hijira nan, ga 'yan kasuwa can suna cikin matsala. Ashe muna da manya. Sai jiya manya sun ka ci jihar Sokoto, an ka haɗu mata da maza ana kiɗe-kiɗe. Yanzu an kashe mutanen da ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta iya ba da adadin su. Me ya kamata a yi? Kamata a yi a tuban mu Allah, a yi istighfari. In ma ita gwamnatin tarayya ba ta yi aikin hankali ba, jihohi 19 arewacin Najeriya babu jiha guda da azzauna lahiya. Don Allah in ba ta yi hankali ba ma, duk wanda ta ce ku tafi jiha ku, ku yi buki kaza, ku gabatar da kaza, don Allah bai kamata su yi rejecting din wannan ba, su ce ga halin da muka ciki yanzu ba wannan ta dame mu ba rayuka. Amma saboda galibi 'yan siyasa sun yi kallon siyasa su da ni da rayukan al'umma. To kun ga da an ka zo an kai bukukuwan, bayan an yi bukukuwan an saba ma Allah ko ba a saba ba? Me ya kamata a yi? A nemi gafarar Allah kuma a taimaka ma waɗannan bayan Allah. Ai ina jin kusan in ce in ba irin wannan ba, abin da Bahaushe ka ce ba a gano babba sai abin rabo ya samu. In ba irin wannan ba da kika ga an tara manya irin wanda an ka tara su, kamata ana gama wannan bukin su taru su haɗu cewa to da kyan mu koma irin wannan haɗuwa, kila in ba kamfen za a yi ba. Don haka akwai 'yan kasuwa suna cikin matsala, akwai 'yan gudun hijira suna cikin matsala, ga kutare nan mai girma gwamna ya ci amanar su. Don haka ku zo mu haɗa mu yi musu wani abu. Don Allah suna iya yin wani abu ko ba su iya yi? Duk abin da muka kuka gwamnatin jihar Sokoto ta yi, in 'yan adawar jihar Sokoto sun yi niyya suna iya rage raɗaɗi na wannan bala'i ko ba su iya ragewa? Sai a ce kai ga ka kai an uban tahiya, don haka tun da kai an uban tahiya kawo naira miliyan 30. Ina sanatar Sokoto ta gabas, kai ma kana da buƙata jihar Sokoto, kawo naira miliyan 20. Nawa kenan? Naira miliyan 50. Za a ce ina minista, gashi kai ma yanzu ka tara kaya, kawo naira miliyan 20. Miliyan nawa kenan?
Miliyan 70, sai a ce to yanzu ina 'yan majalisar wakilai namu, kowa ya kawo naira miliyan 10 10. Don Allah suna da su ko ba su da? Su ma su kawo. Ina 'yan majalisar jiha, ga su, kowa ya kawo naira miliyan 2 2. Sai a tara naira miliyan 100 da wannan tawaga sai su yi kasuwar Gandu. Su ce ina ƙungiyar 'yan kasuwa, ga mu, mun ji abin da mai girma gwamna ya muku, ya ci amana ku, kuma mun ji kuna nan kuna addu'a, ku ci gaba da addu'a, ku roki Allah ya kawo sauyin gwamnati, za mu taimake ku, za mu yi muku kaza, amma ga naira miliyan 50 ku dan fara rikawa. Don Allah me zai hana mu yi musu addu'o'i? Me zai to amma yanzu su zo kawai su yi kiɗi mu yi musu addu'a? A wallahi nan hudai. Kuna fahimta? Don haka sai su ba 'yan kasuwa naira miliyan 50 su ce ga su ku riƙa, sai su wuce wurin 'yan gudun hijira, a kai ma 'yan gudun hijira naira miliyan 40, sai a ce ina ƙungiyar Musa kai ta jihar Sokoto, mun ji halin da kuke ciki, Allah shi isan muku, kuma insha Allah yadda an ka saba baku albashin ku inda an ka yi to yanzu ma za mu ci gaba da baku, amma ga naira miliyan 10 ku raba. Don Allah jihar Sokoto in ka zo ka soki jam'iyyar adawa ko kashi ba a baka. Amma yanzu wallahi sai mu bi ko ina mu soke ta, ko mutane babu abin da za su ci, saboda an ci amana su can, ku ba ku taimake su ba. Tsakani da Allah, dan adam an jarabe shi da sun wanda ya kyautata mai. Ya kamata irin bala'in da gwamnatin jihar Sokoto ta wa al'ummar jihar Sokoto, ku runje idanu ku taimake su, kuma kuna da damar taimako. Amma kun san inda matsalar take? Duk taron tawaga yan adawar Sokoto, wallahi in matsalar miliyan 10 ta kama sai an jira wani mutum. Duk kun san yaren haka yake. Kuna fahimta? Sai an jira wani. Don Allah wannan an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Don shi kuma sai ya ba kai ne wata siffa. Don haka in ka saba mai kamar ka saba ma nassin hadisi. Tunda ya san ba a iya komi sai an jira shi. Abin da ya kamata mu sani, wannan hali dai da gwamnatin jihar Sokoto ta samu, Ubangiji Allah shi muna magani ne. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati. Allah wannan yawace yawace da aka yi da kuɗin mu da ake ɗauka ana biyan jirage, ya Allah ka sa yawon ƙarshe kenan. Allah ka sa ya ci taliyar ƙarshe gidan gwamnati. Allah ka sa sababin hita ce gidan gwamnati kenan. Allah ka kai shi dogon gida don ismullahul azim. Allah birkin nan da ya ce babu, Allah ka kace mai shi. Allah ka sa duk abin da ya tara ya zama habba'an mansura. Subhanakallahumma wa bihamdika.
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.